Masu kallon mu, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mata a Yau. Shirin da ke duba da al'amuran da suka shafi mata, zamantakewa da kuma abin da ke kawo mana cikas a rayuwa. Kuma wannan teburin Allah da ina lalubo bakin zaren a samu mafita. A kullum sunana Halima Ben Umar, kuma akwai 'yan uwana da za su taya ni jan ragaman shirin. Hafsa?
Hajiya, salamu alaikum. Masu kallo, assalamu alaikum.
Anti Jamila?
Anti Jummai. Hafsa, barkanmu dai masu kallo.
Barkanmu dai.
Assalamu alaikum.
Ya muka ji da rayuwa?
Wahalhalu.
Wahalhalun rayuwa.
Gaskiya akwai.
Sai dai godiya Allah.
Sai dai godiya, amma kullum kamar yadda na saba faɗa.
Haka.
In ka tashi ka ganka lafiya, ka ga 'ya'yanka lafiya.
Haka.
To ka gode wa Allah, kai mai arzikin rana.
Kuma Allah hore ɗan abin da za a kai a baka. Sai a yi tewa Allah godiya. To alhamdulillah, muka ji kuma da rashe-rashen 'yan uwa da aka rasa. To Ubangiji Allah ya musu rahama, Allah ya jaddada rahama, Allah kuma ya ƙara mana haƙuri.
Amin ya Allah.
To kafin mu shiga shirin namu gadan-gadan, shirin za mu yi duba ne akan rashin adalcin da maza suke wa mata. To amma kafin mu je ga shirin, kuma in Allah da za mu karɓi, duk da dai ba bako ba ne, due to popular demand, Malam Aminu Sheshe shi zai zo ya taya mu duba, saboda mu za mu tattauna amma kuma za a yi mana hangen shi ta addinin Musulunci.
Haka ne.
To amma kafin mu shiga cikin shirin, bari mu tattauna akan cin zarafin da ake wa ɗalibai a makarantu. Wanda mun san kwanaki akwai wani bidiyo da ita yawo wanda aka nuna wata tana ta zabga wata yarinya mari ta kasa.
Ai yanzu bidiyoyi ma.
Eh, to Kusan sai mu
Ana ta sakin su.
Bayan na wannan yarinyar ma an saki wasu.
Eh, wasu suna sakin na maybe ko wasu makarantun.
Yawwa, to.
Ko wasu wurare.
To shine dai abin da yake ja mana hankali daga wancan sati da wannan satin na irin wannan cin zarafin da ake wa yara. Har da manyan ma a makarantu dai gaba ɗaya. Eh, to kin ga kamar wannan ya kamata iyaye mu dinga nuna ma 'ya'yanmu in an yi a rama. Don gaskiya a zo a gaggaure ta da mari bata rama ba.
Yanzu Hajiya, da a ce yar to ya haƙuri, misali ne. Da a ce an wawwanke 'yarki da mari, amma ta yi remaining calm, ta nuna wannan decorum.
Kamar yadda yarinyar nan ta yi.
Kin san akwai abin da ake kira decorum.
Ta yi,
Ta nuna decorum ɗin nan. Being yarinya wanda ta fito daga gidan tarbiyya.
Haka.
Ta nuna decorum. Da kuma an wanka mata mari ita ma ta rama, wanne kika fi so?
Ta rama. Ai duk wanda i mare ka a fuska ya gama cutar ka. Kin gane? Ai abin da za a koya yara.
Amma ta rama kuma ai ba za a haifar da ɗa mai ido ba.
A'a, za a haifar.
A'a, dan ba za a fara.
Eh, ai damben ma.
Amma kuma kin gane?
Eh.
Ai wani lokacin yanzu rashin ramawarta ba shi yasa hukuma ta shiga ba har aka kai shi abin ya tafi can sama.
wani level. Eh.
Ni ina ga rashin ramawar na ɗaya shi ma wani abu ne da za a yi duba a kai.
Shi ne ma mafi a'ala.
Kin gane?
Da ciwo sai ka daure, amma shi ne mafi a'ala.
Ni kaina, ni kaina Anti Jummai, akwai haka ta taɓa faruwa da ni. Wata rana ina Bauchi, kamar yau na zo Kano, na tafi Bauchi. Ina zuwa da daddare wajen 11 sai yaro na ya kira ni, sai na ta ganin wata waya, sai ya kira ni. Ina kiran sai na ji ya fashe da kuka. Na ce menene? Sai yake ce mun wai tun safe shi in banda ma wannan ma 'yan class ɗinsu ne ma fa, ba ma seniors ba. 'Yan class, classmates ɗinsa fa, wai sun rufe shi a toilet. Sabida wai sabida yadda ya fi kowa ƙoƙari a class ɗin nasu. Duk abin da aka zo aka tambaya zai ɗaga hannu ya faɗa. Duk abin da aka zo aka taya. To akwai subject ɗin da suka ce in an zo, in malamin ya zo, kan wanda ya magana. Shi kuma ya tashi ya magana, kawai sai suka haɗa suka rufe shi. Ni ko na ɗauki shatan mota tun daga Bauchi da asuba na tafi na zo Kano.
Ya salam.
Na je na samu principal, na ce wallahi ban yadda ba.
Gaskiya ne.
Aka kira su gaba ɗaya, aka tambaye su, aka tabbatar an yi abun. Na ce to ni ina son a ɗaukan min Mataki, in ba haka ba yanzu yanzu nan zan kirawo hukuma.
mataki. Dan za a yi ta yi.
Aka zane su a gaba, a gaban shi, sannan kuma dukkansu aka sallame su gida. Tunda ban ga dalili ba, makarantar kuɗi ce, kuɗi nake biya. Har gara mu da muka yi makarantar gwamnati a wannan lokacin.
Haka.
Za a jibge ka, a baka wanki, a yi waye, haka za ka haƙura.
Ka haƙura, amma dai ba zai yiwu ina biyan kuɗin makaranta.
Eh.
Ki zo ki sa 'yata a gaba ki mammare ta. Ai ni tun farko ma dama zan koya musu.
Wallahi.
Kar ku kuskura ku doki ɗan wani. Kar ku ci zarafin ɗan wani, amma fa duk wanda ya muku kurama.
Kar ku ɗau abin wani.
Kar kuma ku ɗauki abin wani.
Gaskiya rama wannan shine mafi a'ala
Ramuwa tunda musulunci, tunda ma topic ɗin musulunci, musulunci ya yarda da ramuwa daidai abin da aka yi maka.
In ma dai baka rama ba makaranta, ba baka rama ba makaranta ta ɗau mataki na gaggawa.
Amma ramuwa ba shine mafi a'ala ba, saboda yana haifar da abin da ba shine ba. Yawwa, to shine.
Shine. Amma ni dai kan zan yi wa 'ya'yana tarbiyya, kar ku taɓa. Amma an taɓa ku kurama. Magana kenan.
Hajiya, ramuwan ne dai.
To masu kallon mu, shirin Mata a Yau shiri ne wanda duk maudu'in da za a kawo muku shi Sai an yi duba, an yi bincike sosai. Gidan Arewa 24 su yi, mu ma mu namu. Sannan kuma mu haɗa da namu ra'ayin da kuma ra'ayin wasu daga cikin wanda muke mu'amala da su. Kuma a kullum wannan shiri na Mata a Yau yana marhaban da ra'ayinku, kuma ba ma ja da ra'ayinku wanda kuke da shi akan maudu'in da muke taunawa. Da fatan za a ci gaba da kallon shirin Mata a Yau na Arewa 24. To, maudu'inmu.
Mm.
Maza masu, waɗansu mazan masu nuna bambanci tsakanin matansu.
A tsakanin matansu.
Mun sani ba wai ɓoyayyen abu ba ne.
Eh.
Ana samu in kana da mace biyu, uku ko huɗu.
Haka ne.
Akan samu, dan na san ko muna yara akan cewa da mowa da bora.
Da bora.
Mm.
So an riga an sani ita wannan ita ce mowa, duk abin da ta yi ita shi kenan, wannan ko ita ce bora, dama duk wani shirgin kashi ma da ita ake turawa.
Eh.
To kuma gashi shekaru ya ja, amma har yanzu ana samun wannan matsalan. Sai ki ga mutum yana da gida biyu misali, sai ya wadata can gidan, nan gidan kuma bai wadata ba. To sai kullum kamar yadda aka yi ta turo mana ana tambaya, to ni sai na zauna ina tunani, sai in ce to ba su san haƙƙin ba ne da Allah ya ɗora musu na kula da gidan.
A'a.
In ka san ba za ka iya kula ba, me yasa ma kai auren?
Ai kin ga ko shi nuna fifiko tsakanin mata ko mazan da suke da mata sama da ɗaya ko kuma yin wannan rashin adalci.
Mm. Adalci.
Ba sai in ma gidansu ba ɗaya ba, ko gidanku ɗaya ne, ɗaki na kallon ɗaki da ban ɗaki a tsakiya.
Haka.
Idan mutum ba zai yi adalci tsakaninku ba, ba zai yi adalci, dan ai ba tsoron ku yake ji ba.
Za a yi. Mm.
Abin da ya ra'ayi ne zai yi. Ɗaya daga cikin, ko kuma in ce cikin abubuwan da duk wanda baya adalci tsakanin matayen shi, abin da yake nuna shine ƙasungurmin jahili ne.
Haka. Haka ne.
Yana tare da jahilci. Ya jahilci addinin da yake a kai. Ya jahilci shi kanshi auren ma karan kanshi. Ya jahilci ma hukunce-hukuncen da suke kanshi wa'anda suka sa ya zama ya cancanta ya ƙara auren ma ko kuma bai cancanta ya ƙara ba.
Auren.
Sa'annan kuma akwai rashin tsoron Allah. Kin ga
Shine ma.
Yauwa, to ni dai
akwai wanda
Shine ma, shine ma.
dama abin da nake so.
akwai wanda komin daƙiƙancin shi, idan kika furta mishi wasu maganganu da suka jibanci Allah, za ki ga zai nutsu, zai ɗan yi reverse.
Mm. Mm. Mhm. Haka ne.
To amma akwai wanda in ya ga matar shi ma tana addu'a, tana neman Allah ya kawo mata mafita, sai ya ja dogon tsaki saboda yana gani kamar babu ma abin da kika isa ki yi.
Mm. Akwai wanda ya taɓa cewa ƙara ta kike kaiwa ne?
Ni kuma ni a
Yawwa, ko kuma ma babu
Eh.
tunanina, ni a nawa tunanin, Anty
Eh.
yanda za ki yi.
Jummai, ba jahilci ba ne.
Mm. Mm.
Yawancin wannan abun masu ilimi sun san da shi.
Da yake sun sani.
Abu biyu ne: son zuciya na ɗaya kenan, sai kuma zalunci.
Mhm. Mm. Haka.
Amma a suna sane.
Akwai wanda suke sani,
Da rashin
Ba wai ba sa sane ba.
akwai wanda ba sa sani.
tsoron Allah, da rashin tsoron Allah kuma.
Ai duk wanda zai aure, yawanci zaki ga hadisin da suka fiye kawowa na aure cewa an ce ka ƙara, ka yi aure don kai kaza, don ka hayayyafa, don kaza.
Mm. Haka. Eh.
To amma kafin su yin kuma sun san cewa ai akwai aya da ta ce in za ka iya.
Mm.
Yawanci sun san wannan abun.
Ba sa faɗa.
So a tunanina ba wani zancen jahilci.
Mm. Haka.
Kawai son rai ne da son zuciya da son macen.
Da son zuciya.
Mm.
Wani rashin adalcin ana yin shi ne saboda su karan kansu matan.
Mm.
Yawwa, bari in feɗe birina. Mace typical 'yar arewa wanda abin da take ɗauka a matsayin polygamy, abin da take ɗauka a matsayin soyayya shine idan miji ya fifita ta fiye da sauran mata.
Mm. Mm. Mm.
Shine kawai, that's it. Akwai wanda ba haka suke ɗauka ba, amma a lot of them abin da suke ɗauka a matsayin soyayya kenan.
Mm.
Idan miji ya ɗauke ta ita ce mace.
Kamar eh.
Idan miji ya ɗauke ta a kanta ya fara aure.
Mm.
To shine that's what she sees, shine abin da take gani a matsayin so.
Wai ya fi son ta?
Yawwa,
Mm.
Ba haka ba ne, Hafsa.
shine haka ne, Aunty Jamila.
To mun fara dai.
Ni wannan abin baki maganar son rai ba, to shi ma wannan yana ɗaya daga cikin son rai
Za Mm. To bari mu je
Yana ɗaya daga cikin rai, amma
da mu mata muke yi
bari mu je
akwai
da yake jawowa
hutun
a lot of qualities, akwai a lot of
ana yin wani abin.
bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
qualities da yake tunkuɗe wannan abun.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
A faɗe ce me ke ma kika nan?
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, kuma in mun da in Allah ya yarda za ku gan mu tare da Malam Aminu Sheshe. Ku dakace mu, muna dawowa insha Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A daidai wannan gaba mun karɓi bakunci, ko da yake bana so in ce bakunci Malam Aminu Sheshe, dan ba bako ba ne.
Gaskiya kam.
Malam, Barka da zuwa, barka da dawowa teburin mata a yau.
Barkanku dai.
Barka da zuwa.
Gaskiya ne, barkanku dai. Ya aiki?
Barka dai, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Ya iyali, ya aiki, ya aka ji da jama'a?
Lafiya lau, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Madalla. To ka dai ji maudu'in namu yau.
Na'am, na ji.
Muna so mu duba irin rashin adalcin da wasu mazan ke yi a tsakanin matansu.
Na'am.
Kuma wannan abu ne wanda mata da yawa sun sha yin magana cewa da Allah suna so a tattauna, kuma kai ake so ka zo ka taya mu tattauna wannan batu.
Da Allah a tattauna gaskiya.
Saboda suna ganin cewan gashi dai an aure su duka su biyu, wata a uwar gida ta zo amma an nemi mata rashin adalci da amarya, wata kuma amarya ce an nemi mata rashin adalci akan uwar gida.
Na'am.
To duk abu ne wanda dai duk bai wuce ciyarwa, shayarwa, tufatarwa ba dai da makamancinsu. To kuma mata da yawa sukan ji kaman ba a yi musu adalci, akwai bambanci, akwai cin zarafi, bayan rashin adalcin akwai cin zarafin da ake musu da sauransu. To malam, muna so kai mana duba, tunda mun san musulunci ya ce a auri mace biyu, uku zuwa huɗu, matukan za a musu adalci.
Zuwa. Na'am.
To muna so kai mana fashin baki tukunna ma auren ma da za a yi mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, shin yaya ma yake addinin musulunci?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halatta wa ɗa namiji ya aure daga biyu, uku, huɗu kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani.
Haka.
Sai fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Sai ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidat aw ma malakat aymanukum. Allah ya halatta mutum ya auri mace biyu ko ya uku ko ya huɗu.
Haka. Haka.
Sai ce to idan ya san ba zai adalci ba to ya auri ɗaya ko ya tsaya da abin da ya mallaka na daga bayinsa. Saboda shi adalci wajibi ne a tsakanin ma'aurata.
Haka ne.
Ba abu ne mai sauƙi ba, wajibi ne, dole ne ana son sa.
Haka ne.
Kuma shi adalci kamar wata fitila ce da take haskaka al'umma, take tare su gu ɗaya, su haɗa kai guri ɗaya, su so juna, su taimaki juna.
Haka ne. Haka.
Duk rayuwar da za a yi in an cire adalci a cikinta to abin da yake maye gurbinta zalunci ne.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka shi kuma zalunci bai taɓa haɗa kan al'umma gu ɗaya ba, sai dai ya ware su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka to don haka i zama wajibi idan mutum zai auri mace sama da ɗaya ya yi wa matan adalci.
Haka ne. Haka ne.
Ana buƙatar yi musu adalci. Shari'a kuma ta nuna akan abin da take so yi adalcin a kansu.
Yawwa.
Na farko ya mata adalci a wajen ciyarwa.
Mhm.
Ya ba ta abin da zai wadace ta. Ko da za a ce ta ɗaya tana da 'ya'yaye da ita wannan ta zo babu, kin ga ba za a ce a ba su kai ɗaya ba.
Haka ne. Kai ɗaya ba, gaskiya.
To kowanne za a ce a bashi gwargwadon abin da zai wadatar da shi.
Eh. Haka ne.
Sannan ya yi musu adalci a tufafi.
Mhm.
Ya ba wa abin da ya ba wannan ya ba wannan.
Haka ne.
Sannan ya musu adalci a kwana. Idan su matan su za su faɗi yanayin yadda suke son kwanan ba mijin ba ne. In kana zaune da mace ɗaya ka yo ta biyu, ba kai za ka ce ka ba kanka kwana biyu zan dinga yi ko kwana kaza, a'a.
Haka ne.
Su matan ne za su zauna.
Za su zauna. To.
Sai su yi shawara, sai su faɗi in sun ce kwana biyu shi kenan. In ɗaya ta ce kwana biyu, ɗaya ta ce kwana ɗaya, an ce a dubi na mai kwana ɗayan a ɗauka. Ba a san uzurin da ya sa ta ce kwana ɗayan ba.
Tabɗi. Kwana ɗaya ba. Haka ne.
Saboda haka shi za a ɗauka.
Haka.
Ta ce bakwai fa.
In ta ce bakwai, in duk sun yarda bakwai shi kenan.
Bakwai. Shi kenan sai a yi.
In sun yarda bakwai shi kenan.
Haka.
Wanda zai wahala haka ta yiwu. Zai wahala haka ta yiwu a ce kwana bakwai.
Gaskiya. Gaskiya.
Ai kin ga za a samu matsaloli za su yi yawa a gidan.
To gaskiya, gaskiya.
Yauwa. To saboda haka sannan kuma ya musu in yi mata a tufafi sannan mazauni.
Haka.
Yauwa, kada ya ba ta wurin da za ta zauna wanda za ta ƙuntata.
Mhm.
Kuma ita waccan ya ɗauki guri ya ba ta wanda yake mayalwaci.
Haka ne.
Ko wannan tana da 'ya'yaye yadda ya ɗau gurin ya ba ta ba zai wadace su ba. To ya ba ta yadda zai wadata.
Haka ne. Haka.
Shi dai abin da adalci ya ƙunshe shine a ba wa ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa.
Haka ne.
Kada a zalunce shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A ba wa ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. To yi wa ma'aurata mata, in ka auri mata biyu zuwa sama kai musu adalci wajibi ne.
Haka. Haka.
Allah zai tambaye ka akan wannan.
Haka ne.
Wajibi ne kai adalci. Daga gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake koyan rayuwar aure.
Sallallahu alaihi wasallama.
Haka ne.
An ga yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake adalci.
Alaihi wasallam. Haka.
In aka zo da abu zai raba, in ya raba sai ya ce da babbar cikinsa zo ki ɗauka, mabiyarta ta ɗauka, mabiyarta ta ɗauka, mabiyarta ta ɗauka.
Da haka.
In ya gama sai ya ce Allah na yi gwargwadon iya abin da nake da ikon yi.
Haka ne. Allahu akbar.
Allah kar ka kama ni cikin abin da ba ni da iko da shi, kai kake da iko da shi. Shine soyayya.
Gaskiya ne.
Ba za ka
Okay.
Gaskiya ne.
taɓa daidaita soyayyar matanka ba.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Kuma Ubangiji ma ya faɗa, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum.
Haka.
Ba za ku taɓa iya daidaita soyayyar matanku ba a zukatanku ko da kuna kwaɗayin haka.
Haka ne.
Sai dai kar ka karkata gurin wacce kake son, ita kuma waccan ka barta a rataye, ka ta da
Zuciyarka ta fi so.
Gaskiya.
aure ba ta da miji. To yawwa, adalcin nan ya tafi har izuwa a mu'amala.
Lallai kuwa. To.
Yawwa, yadda za ka saurari wannan da sakin fuska da sauraro, to ita ma wannan ana son ka bata irinsa.
Mm-mm.
Taɓɗijan.
Ita ma ka saurare ta, ka ji kokenta kuma ka sakan mata fuska yadda za ta san a gaban mijinta take. Saboda akwai abin da yake muhimmi, ita 'ya mace ba ta da inda ya fice ɗakin mijinta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A nan ne lahirarta take, a nan take neman komai.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Saboda in kin ɗauki rayuwar kika auna ta, za ki ga cewa akwai bambanci tsakanin ɗa namiji da 'ya mace.
Haka. A sosai.
Gaskiya.
Idan mace bata samu adalci a gida ba, to ta ina za ta iya kyautata wa miji har ta tattaro ladan da Allah yake so ta tattaro ta tsira da shi?
Gaskiya. Gaskiya, gaskiya.
Saboda in kin duba rayuwar za ki ga bacci da kake yau da gobe ya cinye ɗayan bisa ukun rayuwarka. In an ce kai bacci awa 8, to in ka kwan uku awa 24 kenan. Kin ga duk kwana uku kwana ɗaya bacci ne. To ƙuruciyarka kuma kan kai hankali ka ba Allah daidai, ita ma ta ci one third.
Gaskiya.
Kin ga me ya rage?
Gaskiya ne.
One third.
One side
Mm.
To shi namiji sai ya tsira da wannan one third ɗin full, amma mace ba ta tsira da shi ba.
ɗin na rage. Gaskiya.
Saboda an sa mata al'ada duk wata. To in kika ɗau average ɗin a ce kwana shida shida a shekara za ta rasa ibada ta kwana 72.
Haka.
Kuma a cikin wannan kaso ɗayan za a cire. Sannan za ta yi biki in ta haihu, za ta kwan 40 ba ibada ba me, tana ta kanta.
To. Ƙwarai da gaske. Haka.
Shi ma nan kin ga an cire 40 a nan, yawan 'ya'yanta yawan 40 da za a cire. Sai ki ga to wannan one third ɗin da ya rage mata, to a ina za ta samu ciko?
Gaskiya ne. Wai gaskiya, gaskiya.
A ina za ta same shi?
To don haka Allah a cikin rahamarsa sai ya ce to shi kenan, tun da ke haka na yi, ga wannan miji ne, yi masa biyayya, ni kuma in baki aljanna. To adalcin da zai mata shine zai taimaka mata gurin samun wannan biyayyar ta cike wancan giɓin da ake so ta cike ta samu rahama.
Masha Allah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka kin ga shi idan namiji ya zamo mara adalci, to kamar wato yana tunkuɗa matan ne zuwa hallaka.
Eh.
Haka ne.
Saboda na farko dai kullum cikin ƙuncin zuciya za ta zauna, ibadar ma ba za ta samu damar yin ta ba.
Wayyo Allah. Gaskiya ne.
Sannan kuma zai hasalar da gaba a tsakaninta da shi da tsakaninta da abokiyar zamanta
Gaskiya.
Har 'ya'ya ma malam.
har 'ya'ya. Wannan kuma shi yake jawowa ki ga ga gida ya kai gida da iyali amma kai a tarwatse.
Haka ne.
Saboda me? Mai gida bai assasa adalci ba a cikin gidansa. Idan mutum ya kafa adalci a cikin gidansa, yau matansa adalci, to ba a gane impact ɗin wannan abin sai ran da ba mai gidan.
Haka ne.
Mm.
To haka.
Za a ga yadda ike ɗin nan haka matan za su dawo su reni 'ya'yan akan irin wannan tarbiyyar.
Allah sarki, haka ne.
Akan irin wannan tarbiyyar da ya ɗora su a kai zai yi, za ki ga matan su ma sun tafi. Misali kamar gidan Manzon Allah, yadda ya tsaya da adalci da kyautata musu da me, ran da aka ce babu shi sai gashi kowacce ta tsira da hali daga irin halayensa.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Kuma sun haɗa kansu, in ma mutuwa ɗaya ta yi su suke wanke ta, ba su yarda wani ya shigo tsakaninsu ba.
Haka ne.
Kuma su da suke zaune saboda adalci irin nasa, ba a taɓa ganin wai kishi ya sa suna gaba ba. Kamar Nana Aisha da Nana Safiya suna da ɗan kusanci na shekaru, ƙawaye suka zama, duk inda Nana Aisha za ta, Safiya ce take raka ta.
Gaskiya ne. Allah sarki, Allahu akbar.
Har bayan Manzon Allah ma ya yi wafati, duk abin da Nana Aisha za ta yi da Safiya take yi.
To.
Zo ki raka ni gu kaza, zo mu yi shawara kaza, komai tare suke da junansu. Saboda me? Wannan adalcin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa a cikin gidansa.
Sallallahu alaihi wasallam. To malam, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo sai a ɗora.
Babban na to.
To masu kallon mu, kun dai ji bayanin malam. Dan ni gaskiya na fara jin shi a jikina.
To a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawa insha Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muke tauna rashin adalcin da waɗansu mazan suke a tsakanin matansu. Kuma mun karɓi bakuncin Malam Aminu Sheshe, duk da dai ba bako ba ne. To Malam dai ya yi mana cikakken bayani, to ban sani ba ko za a fara ɗan jefa mishi tambaya.
Ƙwarai da gaske. Malam,
Na'am.
ɗazu da na fara magana na ce cikin waɗanda ba su adalci, cikin dalilan da ya sa akwai jahilci a ciki.
Na'am.
Sai Anty Jamila ta ce babu jahilci. Bayanin da ka fara yi yanzu da kai magana akan yanzu in mutum ya kawo kayan abinci, wanda zai ba wa mai 'ya'ya daban ne da wanda zai ba wa wanda ita kaɗai ce bata riga ta haihu ba. To wasu waɗanda suke irin wannan sai su fake da cewa ai cewa aka yi su adalci, idan yanzu sun ba wa mai 'ya'ya buhu ɗaya, ita ma mai mara 'ya'ya ɗin sai su bata buhu ɗaya. To kaga ai sun jahilci wannan maganan da aka yi akan adalci. Akwai wani karatun da na taɓa sauraro, sai na ga akwai kamar a ce criteria, akwai waɗanda ba su ma cancanta da su ƙara aure ba. To shin malam, ko za ka mana bayani akan wane ne ma wanda ya kamata a ce ya ƙara aure, ko kuma a'a, wani provision ne ya kamata a ce kana da shi kafin ka yi tunkari ɗauko wata matan?
To, duk wanda yake da iko, haka manzon Allah ya ce, wanda ya sami iko na wadata, manista da'a minkumul ba'ata falyatazawwaj.
Haka.
Wanda ya sami iko na wani abu a hannunsa na wadata to ya aure.
Haka.
Saboda haka, saboda shi aure alheri ne.
Haka ne.
Kuma ƙarin auren shi ma alheri ne ga macen da shi kansa namijin.
Iri haka.
Ba zai gane matsayin wadda da yake tare da ita ba sai in ya kawo wata.
Gaskiya.
Haka ne wannan.
Eh, haka ne.
Saboda zai ga cewa kowacce da take tafiya ta daban, kin san Allah a cikin hikimarsa kowace mace yana ba ta jarin zama a gidan miji.
Haka ne, gaskiya ne. Haka.
Wata
Gaskiya ne.
Kowacce da irin darajarta.
kyau ne da ita, wata ta iya girki, wata tana da karɓar baƙi.
Haka. Gaskiya. Haka.
Zai ga cewa ga wasu hali a nan da babu a can, nan ma ga wani halin da babu a nan.
Can. Haka. Haka ne.
Saboda haka to idan mutum ya ƙara aure to wajibi ne, wajibi ne, dole ne fa.
Haka.
Dan manzon Allah cewa duk namijin da ya tsaye da adalci ya karkata gurin ɗaya ya bar ɗaya zai tashi ran alkiyama da shanyayyen jiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Wai.
Za a ga rabin jikinsa ya shanye, haka za a dinga ganin azzaluman mazaje da ba sa adalci ga matayensu da shanyayyen jiki.
Jiki.
Kuma kin ga wannan so mun taɓa ne abin da zai tarar gaba kuma
Tarar gaba kuma
Sai ya fi haka.
yana da Allah ne ya
Allah kaɗai sani.
To malam, ansar da ka tambayar da ka ansa mata,
sani.
Eh.
ka ce idan mutum yana da abin hannunsa, yana da iko.
Yana da iko.
To yana da iko, yana da abin hannu. Idan kuma sha'awarsa ba ta da yawa fa?
Da rigima ko malam za a yi rigima.
A'a, ba rigima.
Ko malam?
Ba rigima.
To.
Ba rigima, sai ya nemi magani. Ba za a hana shi wannan auren ba, sai ya nemi magani.
Au.
Magani malam, ya kashe kansa?
Ƙwarai.
Akan kawai yana so ya yi aure?
A'a, ba ya kashe kansa ba. Ba a kan ya kashe kansa ba, kar ki canja zance.
Gaskiya ne.
Yauwa. Ba za a su kansu ba matan iri-iri ne.
Haka ne.
Haka ne.
Haka ne.
Yauwa. Idan wacce yake tare da ita yana ganin tana da yawan buƙata, ba lalle ne waccan in ta zo ita kuma ta zama mai yawan buƙata.
Buƙata ba, gaskiya ne.
Haka ne.
Ba lalle ba ne. Kuma a dalilin zai ƙara wannan auren in ya san raunin nasa, ya san yadda zai bi ya nemi maganin raunin nasa kuma ya zauna da su.
Gaskiya ne. Haka ne.
Gwargwado.
Eh.
Saboda ɗa namiji duk yadda ya kai da ƙoƙari a kan ƴa mace a dai wannan mu'amalar sai ta ƙure shi.
Haka.
Sai ta ƙure shi.
Haba malam.
Kamar yaya?
Ta fi ƙarfinsa sai ta ƙure shi.
Malam, akwai matan da suke, akwai mazan da suke ƙure matan ai.
Malama Hafsa, sai dai gabansu su gaji.
Akwai malam.
Sai dai gabansu su gaji.
Ko malam?
Ƙwarai. Sai dai wani abu ya sha.
Ah, to. To.
Saboda haka yadda Allah ya tsara mace duk kwaramniyar ɗa namiji za ta ɗauka. Duk kwaramniyarsa za ta iya ɗauka.
Amma ai kamar yadda ka faɗa hawa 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 ne.
Akwai hawan hawansu.
Kowacce da irin wannan ɗinta.
Kowacce da irin yadda take.
Yawwa.
Eh.
Kowacce da irin yadda take. Duk yadda ta kai ta kawo za ta ishe shi.
Haka ne.
To.
Duk yadda ta kai ta kawo za ta ishe shi. Shi kuma ƙarin aure da kike kallonsa taimakekeniya ne.
To ni eh. Eh. Haka ne.
Mace idan ita kaɗai ce to sai yadda Allah ya yi.
Haka ne.
Haka ne.
Abin da ta ga dama shi za ta yi.
Kamar yaya?
Shi za ta yi. Eh.
Tana da wannan raunin. Ga saurin fushi, kin san mata sun fi maza saurin fushi. Shi kuma namiji da ya ƙorafi ta kuma ta juyo a hasale.
Haka.
Saboda haka wani abin ƙarin auren yana daɗa tabbatar da zamantakewa auren.
Aure haka ne.
Haka ne.
Zai daɗa fahimtar wani abu.
Haka ne.
Su matayen ne suke ɗaukan kurin ƙarin aure wai a nan ne ba a son ka. A nan ne kuma soyayyar ka za ta
A nan ne ma za a so ka
Eh, a nan ne ai
to
saboda kana da wata watakil daraja da kake da ita ba zai taɓa ganewa ba sai ya
haka.
sai an yi yauwa, sai an yi
haɗa ku. Sannan sai
Eh, amma
aure.
kuma Allah ya ɗaga
bayan nan ma kuma still
Ma
taka daraja.
malam, akwai kuma wanda ita kuma a sanadiyan ƙarin auren shine za ta hankalta.
eh.
Tunda akwai,
Da yawansu haka ne.
Eh, dama ai za a yi
yauwa, tunda akwai matan
Ai
hankali.
da yanda suke
shine abin da na taho nake faɗa miki.
Miki.
ƙuntatawa maza, samun maslaha da samun zaman lafiya shine su ƙara aure.
Mm.
Shine in ya ƙara ba.
Abinci ma sai sanda ta ga dama za ta yi.
To.
Gaskiya gyaran gida komai, eh, gaskiya ne.
Komai, more especially idan tana da 'ya'ya. In tana da 'ya'ya
Ta bar shi da yunwa, ta bar 'ya'ya da
Mm.
komai sai to, amma
yunwa.
Mm.
idan da competition a
Mm.
Sosai sosai.
gurinta, to shi kenan nan za ta miƙe tsaye ta dage.
To malam, ni wata ce muke magana da ita, sai take ce min da ita da kishiyarta duk suna da larurar ciwo. To amma kullum kishiyar ke siyo magunguna, ita baya sai mata. Ya za ta yi? Sai na ce ita tana da wadata? Ta ce gaskiya yanzu ba ta da wadatar siyan magani. Sai na ce ba ga yara ba? To shine yaran da suka ji muna magana sai suka zo suka same ta, suka ce su ai ba su ma san ba ta iya siyan magani ba. Suka ce to in dan dai magani ne ma dinga haɗa kuɗi muna sai miki magani. To sai suke haɗa kuɗi suke sai mata magani. Sai take gaya min. Sai na ce mata to ki bari ki yi haƙuri, za mu yi program da malam, zan sa tambayar ki, in ya ba da ansa, dan ni ba ni da ansa, Allah ya sani.
Haƙƙinsa ne ya sai mata magani.
Tunda zai siyo
To ni dai abin da ce ya
Yauwa.
wancan ba.
kamata duk su biyu sai musu magani tunda suna da larura.
Dukkaninsu haƙƙinsa ne ya sai mata magani.
Haka.
Abin da zai sama mata lafiya, ya kai ta asibiti a bata magani, wannan haƙƙinsa ne.
Haka.
Mm.
Ba fa tsayawa abin iya haka ba, har tarbiyya.
Mm. Haka fa.
Har tarbiyya, in ta zo gidansa zai ci gaba da kula da tarbiyyarta. In ya ga abu na ba daidai ba ya zaunar da ita, ya faɗakar da ita, saboda ita mace ba ta fahimtar zance da hayaniya.
Mm.
Gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yauwa, to mu kuma matsalar mazajenmu da dama suna
Sai da lallami.
Mhm.
approaching mata yadda suke approaching 'yan uwansu maza.
Haka ne.
Saboda haka sai ki ga cewa ana samun wani rashin fahimta na ba gaira ba dalili.
Gaskiya ne, ba ɗan rarrashin nan. Haka ne.
Saboda wani namijin yana da jin aini ne mai gida.
Haka.
Yaushe zai ce ke zo zauna, abu kaza da kaza, ta inda za ta gane.
Haka.
Ya gaya mata ba zai ba, da faɗa kawai zai hau. To kuma ba za ta taɓa fahimtar abin da yake so a fahimta ba. Don haka gobe ma in ya zo sai ya ga an zo an kuma yi.
Eh. Haka.
Saboda haka shi wannan abin da muke tauna, adalci, duk abin da ya taso na haƙƙi to ka ba kowa haƙƙinsa.
Haka ne.
Na lafiya ne, na abinci, na haƙƙin 'ya'ya, duk akwai adalci nasu.
Da matar da 'ya'yanta ko? Da 'ya'ya da 'ya'ya. Haka.
Akwai adalci na ma'aurata, akwai adalci na 'ya'ya, akwai adalci na ke kanki da kishiyarki ku zauna lafiya. Shi ma akwai wannan yadda ba wadda za ta cutar da wata.
Gaskiya ne.
Kamar ɗazu maganar da Malama Hafsa take yi, take cewa wasu mazajen suna samun matsalar rashin adalci daga mata ne 'yan uwansu.
Eh. Mm.
Saboda za ta tafi ta ƙoƙarin sai ta mallake shi yadda ita a tunaninta ya fifita ta shi ne.
Eh, da wannan. Gaskiya ne. Eh.
Kuma akwai wannan ɗin.
Akwai sosai, sosai.
Akwai, saboda da dama za ki ga mutanen za su zo sai an keɓe, mutum ya zo ya ce da kai wallahi malam ga abin da ake ciki.
Mm.
Amma idan na zo tana nan sai in dinga jin tsoro. Saboda shi wannan abin da suke na mallaka ba so yake sawa ba, tsoro yake sawa namiji.
Haka ne. Wayyo Allah na.
In ya bar gabanki ba zai yabe ki ba. Kin ga ko duk wanda in dai soyayyar gaskiya ce
Haka ne.
Zai yaba.
a ko ina ma sai ya yabe ka.
Zai yabe ki gaskiya.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Amma in an komo gefe sai ka ji da ni na rasa yadda zan yi ne. Kawai in ma na zo zan yi kaza, sai in tana nan in ta kallon sai in dinga jin wani yanayi, sai in haƙura.
Haka ne.
Malam,
Kin ga an yi overpowering ɗinsa, an danne shi.
Ɗinsa an danne shi gaskiya.
To kin ga wannan ta miƙa mijinta ya zuwa hallaka,
Mm.
da ita ma kuma kanta
ita ma kuma ta hallaka.
Ta
Ta hallaka.
ƙwarai da gaske.
hallaka ƙwarai da gaske, ta hallaka.
Malam, to mata dai da yawa gaskiya sun fi kamar an fi samun peace in ba a wannan adalci. Yawwa, abin da nake nufi shine akwai so da yawa, ni dai based on my own experience da kuma abin da nake ji wasu suna faɗa, sai ka ga namijin da yake ƙoƙarin ya yi adalci, malam, baya samun kwanciyar hankali.
Mm.
Ba haka ba ne.
Ba haka ba.
Ba haka ba ne.
Abin da nake so ki gane.
Kamar daga matan ko kamar suna da wani abu a cikin zuciyarsu.
Mm. Mm.
Yanzu in mace mijinta yana yin adalci, tana ƙoƙari ta ga ta yi wani abu da zai iya ɗan samun wannan shi rashin adalci da muke magana da shi akai, da muke magana akan shi. Abin nufi shine ai idan namiji yana adalci ya kamata kenan komai lafiya ƙalau.
Mhm.
Ke kina jin daɗi, kin gode wa Allah yana miki adalci kuma yana wa 'yar uwarki adalci.
Mhm.
Mm.
To amma a sa'ilin da mace ta ga mijin baya yin adalci, kamar tafi akwai wani abu da mata suke yi, malam, kai ma ka san kaidin mata sun fi samun kamar wani Yawwa.
Jin izza.
Isa da jin Kishi ne.
To ai wannan kuma kishi ne.
Yes.
Kishi ne.
A'a, ni ban ɗauke shi kishi ba.
Ko? Menene?
Ba kishi ba ne, kyashi ne.
To.
Kyashi ko?
Shi kishi ai rige-rigen faranta wa miji ne. A gidan ma'aiki ai an yi kishi.
Haka ne. Haka ne.
Kuma bai taɓa hana a yi kishin ba.
Mm.
Saboda me?
Eh.
Kowace rige-rige take ta aikin alheri ta samu lada.
Haka ne.
Amma kina so a tankwashe yar uwarki na ya zama kishi na. Ai
Ya shi ne
Gaskiya
mugunta ce.
kenan.
Kurin abin da yake akwai mata su ne matsalar 'yan uwansu mata.
mugunta ne gaskiya.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Shi isa kika ga duk iya sauƙi a zamantakewa an yi.
Gaskiya ne. Haka.
Shi ga namiji in dai mai basira ne zai karanci halayyar matansa su biyu.
Haka ne.
Zai gane halayyar wancan, zai gane halayyar wancan. Da haka aka ce ko da wani abu ne ya taso ka shirya 'yar ƙarya don a zauna lafiya, to wannan ba ƙarya ba ce.
Haka ne.
In dai tsakanin ma'aurata ne
Ita ce ƙaryar da ta halatta ko?
Shi namiji ko kuma su matan?
ta halatta. Eh, shi su ma za su iya yi.
Ok.
To.
Su ma za su iya yi. Don me? Don a samu daidaito da zama lafiya. Babu abin da Allah ya bonanzarsa fa irin aure.
Haka ne.
Komai na aure mai sauƙi ne.
Gaskiya ne. To.
Kawai sai dai idan son zuciya da rashin tsoron Allah ya shigo ciki.
Shaiɗan.
To bari mu koma hutu.
Yauwa. To.
Eh, malam ka sha ruwa kafin mu dawo. To masu kallon mu, kun dai ji yanda shirin namu yau ya kama. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, a jira mu insha Allah muna nan dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke tattauna rashin adalcin da waɗansu maza suke a tsakanin matansu. To kafin mu ci gaba, bari mu zo filin faɗi ra'ayinki.
Mm. Gaskiya kam.
Wai wani uba ne ya biya wa 'yarsa kuɗin haji. Shi kuma miji ya ce to in ta je ta je a bakin aurenta. Me ra'ayinki? A'a, ke zaki A'a, ai ni ce ni ai ni nake jin ragamar shirin
Ai baƙonka annabinka. Malam, baƙonka annabinka.
A to ke da ke
ko?
Eh, amma
za ki fara.
Ke za ki fara.
murya na ne nake ta ji shi yana wani iri.
Eh, ba komai.
Eh?
Eh, uba ya biya wa 'yarsa haji, malam.
Haji.
Mm.
Kuma wanda bata taɓa zuwa hajji ba.
Sai shi kuma miji ya ce in ta je a bakin aurenta.
Mm.
Me ra'ayinki?
Hajiya, mene miki fi sabilillahi ga Anty Jamila?
Laifi, laifi kika yi mun.
A? Ke ce fa ta hannun dama ke sai an fara ta kanki.
Oh. Yi.
Gaskiya.
Eh.
Allah na tuba, Allah ka yafe ni. Amma kin ga ai ƙasa mai tsarki.
Eh.
Yauwa, in kana cikin harami duk buƙatan da ka
Roƙa.
So zan je in yi addu'a Allah ya huci zuciyar shi, Allah ya daidaita tsakaninmu, Allah kuma ya sa ya samu gurbin haƙura ya karɓe ni idan na dawo.
To.
Mm.
Anty Jami.
To ni dai Anti Jummai, na ɗaya dai Allah ya ce a bi miji, aljannan mu tana ƙarƙashin sa.
Eh. Kashin ta ƙwarai.
Ta hanyar shi zan samu aljanna.
Haka.
Aikin hajji kuma yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci.
Haka.
Amma kuma sai ya ce idan da hali, idan babu hali ka haƙura.
Haka.
So ina ga zan haƙura in samu aljannata.
Haka. To malam, kafin zo gurinka, ni in ni ce sai in ce yayi mijin yayi ƙoƙari, yayi rawan me da ake cewa, saboda ya nuna shi yake auren ba uban ba.
To. Mm.
Da uban yana so ta je, da mijin zai zo i samu ko ikira ya ce ina so in biya mata haji in ka yadda. In ya yadda sai a biya, in bai yadda ba kuma shikenan. To kin ga uban yayi karfa karfa, shi kuma miji ya nuna shi yake da iko da matarsa, tunda miji ya fi matarsa iko. Malam, gare ka.
To.
Mm.
Wato wannan matsala ce mai sauƙi.
To.
Yauwa, saboda shi umarni na miji gaba yake da umarni na uba.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yau ba kamar da kuke faɗa a ce wai uba miji ya fi uba ba.
Ko da uban sarki ne.
A'a, shi miji shi ma ɗa ne a gurin uba.
Gaskiya ne.
Yau ɗa yana fin uba?
A'a ba.
To saboda haka umarninsa ya fi na uba.
Haka. Haka ne.
Tunda shi bai mata umarnin ta je ba, to ta haƙura da hajji.
Mm. Yawwa.
Shi kenan.
Shi ya fi.
A
Shi ne dai.
Ta zauna ta
ce me ke kallo na?
A'a ai ba ca ne kar ki je ba.
riƙe aurenta.
Eh, gaskiya.
Yauwa, ta riƙe aurenta shine
Wataƙil haƙurin ma
Ni
abin da zai
malam.
ma abin da na faɗa kenan.
Wataƙil haƙurin ma ta haƙura sai iya cewa to ta je ɗin.
Kin gane? Sabida malam ai wata hikima ce Ubangiji ya yi.
Eh.
Haka.
Me isa da Allah ya tashi sai ya ce mace aljanna tana ƙarƙashin mijinta.
Ƙarƙashin miji ƙwarai.
Shi kuma ai bai ce yana ƙarƙashin matarsa ba, sai ya ce yana ƙarƙashin mahaifiyarsa.
Ƙarƙashin mahaifiyarsa.
Mhm.
So in mace tana da hankali ai hikima ce mai sauƙi, hanya ce ƙwaya ɗaya zaki bi sai ta ɓulle.
Amma Malama Hafsa ta fi gane ta je ta yi ɗawafi.
Aha.
Ta roƙi Allah ba.
Malam, ai zan roƙa Allah ya huci zuciyar.
Ganganci take so ta yi.
To malam, wannan tambaya ce ta social media.
To na'am.
Wata ta rubuto ta ce ta yi aure, tana tare da mijinta shekara 11 a matsayinta ta biyu. Ta ce kuma suna da yara tare, amma duk kowace rana awa 2 kaɗai yake zuwa ike yi da ita da yara a gidan. Kuma sun yi sun yi sai ce yana tare da uwar gidan shi, sai ce to zai dawo gidanta, zai dawo, zai dawo, sai ya ƙi dawowa. Kuma yana da hali, ita ba ta da hali, ya saka mata dai komai a gidan. Sannan kuma sai ita mata alkawari, ai zan dawo gidan, zan dawo da zama, zan dawo. Ta ce kuma su kansu 'yan uwan ma, 'yan uwansa su ma ba sa son ta. Shin ta ce dan Allah dan Annabi a bata shawara me ya kamata ta yi.
Su matansa biyu ne?
A ita ce ta biyun.
Shi ne ce shi matansa biyu ne.
Eh, matansa biyu kuma shekarar su 11 da aure.
To gaskiya wannan abin da yake yi zalunci ne.
Haka.
Zalunci ne. Kuma kamata ita sanar da waliyanta. Shi ne dalilin da yasa ake sa waliyai a cikin aure.
Gaskiya.
Ta sanar da waliyanta ga abin da suke ciki da mijinta.
Haka ne.
Za su kira waliyansa.
Haka.
Za su yi magana da su ta yadda za a zo a zauna a tantance menene yake kawo haka.
Haka ne.
In bai da buƙatar zama da ita ya sauwaƙe mata.
Gaskiya.
Ba sai ya wulaƙanta ta ba.
Gaskiya ne.
Zan baki misali akan wannan.
Gaskiya ne. To.
Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Mu'adh bin Jabal.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Shi saboda riƙo da adalci a tsakanin matayensa, alwala baya yi a gurin wanda ba kwananta ba ne.
Eh.
Ruwa ba zai karɓa isha ba sai wacce take da kwana. To an yi wata annoba a ƙasar Siriya da yake a can yake zaune.
Eh.
Sai matan suka mutu rana ɗaya.
Inna lillahi wa inna.
Aka zo za a yi jana'izar su, aka yi kabari, aka yi komai. Sai ya ce wallahi ba za a sa su ba sai ya yi ƙuri'a. Dan kada ya zama son ransa ya bi.
Allahu
Sai da ya yi ƙuri'a sannan ƙuri'a ta faɗa kan wance ita za a fara sawa, sannan ita ya fara ɗauka ya sa saboda tsananin riƙo da adalci.
Allahu akbar.
Wayannan su ne abubuwan da za a yi koyi, ba mutum kurin ya ɗauki mace ya ajiye ta ga abin da Allah ya ce ya yi na ya kyautata, ya yi adalci kuma ya ƙi yi.
Gaskiya. Wallahi.
Yanzu idan 'yarsa ce ake mata wannan, shi ya zai ji?
Haka ne.
Gaskiya.
Ko idan mahaifiyarsa ce ta samu kanta a wannan halin, shi ya zai ji?
Gaskiya ne.
To duk abin da an maka ba za ka ji daɗinsa ba, to kar kai wa wani.
Gaskiya ne. Kar ka yi wani.
Sannan abu na biyu, adalcin nan fa Allah ne ya ce a yi.
Gaskiya ne.
Allah ne ya ce a yi.
Gaskiya.
Kuma sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin hadisul qudsi wanda manzon Allah ya gaya mana, kowa ya san akwai haram akan Allah ko akwai halali akan Allah, ya ce abu kaza halal ne a gurin Allah, abu kaza haram ne.
Mm-mm. Mm-mm.
Amma dan ka san girman abin sai ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Duk da Allah baya zalunci kuma ba haramun a kansa, sai ya ce na haramta wa kaina zalunci.
Haka.
Waje altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Na aje kuma zaluncin a tsakaninku abin haramtawa, kar ku yi zalunci.
Haka. Haka.
So dan an cire adalci, abin da yake da gurbin fa zalunci ne.
Zalunci ne.
Haka.
Zalunci ne. Saboda haka ba ƙanƙanin laifi ba ne miji ya zalunci matarsa.
Haka ne.
Akwai wata magana da na gani ta Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda.
Mhm.
Ya ce duk mijin da ya zalunci matarsa ta kai ga har ta hawaye, to fa in ya miƙe duk taku ɗaya sai mala'iku sun tsine masa. Duk taku ɗaya da zai sai mala'iku sun tsine masa.
Mm. Cap, ashe da yawa dai an tsine.
Saboda girman illar zaluncin.
A tijin maya da yawa dai an tsine musu.
A yo, mata nawa ne suka yi kuka akan rashin adalci, malam?
Eh, amma wani abun kuma ba rashin adalci ba ne ba. Son rai ne irin na mata da ba su sami
A'a, mu dai muna maganar rashin adalci, ba na maganar san rai muke ba, muna maganar dai waɗanda da gaske
To.
Malam, kana ji? Ni tambaya ta
aka.
Ah.
guda ɗaya ce.
Mm.
Ko
To, Allah ba ku haƙuri.
ɗazu ka ce adalci a gurin kwana, adalci a abinci, adalci a
Na'am. A abinci, a sutura.
Sutura.
sutura, adalci a gida.
Mhm.
Haka.
Mhm.
To misali yana da gida, yana da mata biyu ko uku, kowacce ya ba ta ɗaki ɗaiɗai da ban ɗaki, yana da manyan 'ya'ya.
Mm. Mm. Mm.
Waƴannan manyan 'ya'yan ma kowanne ya ba shi ɗaki da ban ɗaki.
Mm.
A nan an yi adalci ko ba a yi adalci ba?
An yi.
To ita matar ɗaya kullum zagin mijin take, ai bai yi adalci ba, ai ya sabida ɗakunan da ya ba manyan 'ya'yan a tare suke da inda uwar gida take. Ita ɗakinta, ita ma yanda take ɗakinta ɗaya uwar gidan daban ɗakinta.
Mm.
A'a.
To amma kuma 'ya'yanta kowa da ɗakin shi daban ɗaki.
Wato Malama Jamila, akwai wani abu ne da na gano.
Eh.
Duk inda na fi jin ƙorafi
Eh.
Mm.
a kika ji ana rigima da mace,
Eh.
Eh.
to wallahi mijin adali ne.
Yawwa.
Yau gaskiya ne,
Malam, to ka ga maganar da na faɗa ɗazu
Adali ne,
gaskiya, gaskiya ne,
ko?
adali ne, eh.
gaskiya.
Amma yanzu gashi an dawo maganar da na faɗa ɗazu.
Duk wanda zai tsaya musu, duk wanda zai
Eh,
Cewa in
tsaya musu da
gaskiya.
dai mutum na da
adalcin,
Eh,
adalci an fi
Eh,
to yauwa,
samun matsala.
an fi samu, haka ne.
su kuma shine abokin yaƙin su.
Ai ta
Eh, haka ne.
za a yi ta yi.
Kullum shi za a yaƙa. In ko a hannun azzalumi take, kullum gani take
Haka.
Gum za ka ji malam.
za ta iya gyara shi ai.
Wallahi haka ne.
Gani take za ta iya gyara shi
Haka ne.
Shi ne dai abin da na faɗa
Haka.
sai ta yi shuru.
ɗazu gashi.
Eh,
Shi yasa Bahaushe yake cewa mace ta ƙi wuya ba ta korar su daɗi ba shi sa su su zauna.
haka ne.
Kuma haka suke mata.
Haka ne.
In an musu adalcin ba sa son adalcin, ba a iya ba.
Ba a yi, ba su yi ba.
To
Saboda kurin
In ba a yi ba ma haka.
ni eh,
ita in adalci a gunta ko me take so a bata daidai da ba daidai ba.
ba daidai ba, eh, tabɗi.
Shine adalci a gurinta.
To.
Ita to sai dai a bata wa'annan ɗakunan, 'ya'yanta ƙanana ne yanda su yake da manyan 'ya'ya balagaggu. To ita ma sai dai a raba daidai daidai, ita ma a bata, ina jin ta aje tarkace.
To, Anty Jamila, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
To Anty Jummai.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. A saurare mu, muna nan dawowa da izinin Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke tattauna rashin adalcin da waɗansu mazaje suke a tsakanin matansu. Inda kuma alhamdulillah mun karɓi baƙuncin Malam Aminu Sheshe. Duk da dai ina ta cewa ba baƙo ba ne, ba baƙo ba ne.
Gaskiya ne.
Eh. To Malam, akwai wata da take mana tambaya. Ita tambayar cewa take yi bata san yadda yake mu'amala a ɗaya gidansa ba. Amma dai abin da ta tabbatar shine idan ya zo gidanta, idan yana falo ta zo falo zai tafi ɗaki. In ɗaki ne zai zo falo. Ta ce kuma ita baya hira. Sai dai kullum in ya dinga waya da abokanansa suna ta surutu, ta ce ta ji yana, ta ce shekarunsa ma a ce yana maganganu wanda bai dace ba. Kaman ana gulman wani, ce ai ka san shi har irin waɗannan maganganun. Sannan ta ce kuma wai ita bayan wannan ma, ita wannan maganganun ma da yake gulman da yake ta bai ma cika damunta sosai ba. Inda in ya zo gidanta bata san ba dai ta kula harkarsa, ko ya kira gidan ita ba ta zama. Amma ita in ya tafi gidanta, in ya bar gidanta baya sake kiranta a waya, kuma tana da larurar ciwo. Kullum tana cikin ciwo, ba ta san, ba a san za ta wayi gari ba, za ta wayi gari ba.
Ko za ta kai dare.
Amma in ya riga ya ɗage ƙafa sai tafi baya sake kiranta.
Shikenan. Sai in ya dawo.
Ko ijiya jiki ko yaya, babu ruwan shi. In ya zo tana da magani, tana da abinci, shi duk ba ruwan shi. To shine sai na ce to bari mu saka malam tambaya.
To wannan abu ne mai sauƙi.
Yawwa to.
Na farko dai ya kamata a ce ta yi nazari ta gane me yake ƙi na ya zauna tare da ita.
Haka.
Ita ya kamata ta yi wannan nazarin.
Nazarin to.
Yauwa, in ta yi nazarin ta gano abin da yake ƙin na ya zauna tare da ita.
Zama. Haka.
Kin fahimce ni?
Na fahimta.
Sai ta gyara shi.
Ta tambaye shi ko?
Saboda kin san a cikin mataye akwai matan da su kullum kunnensa haka ike. Sai ta ji, eh,
Suna son su ji gulma.
Kamar na zomo.
sai ta ji me yake ciki.
Dole ta ha.
Sai ta san me yake ciki.
Malam, ƙauna ce.
Haka.
Ƙauna mutum bai da sirri.
A'a, wani irin ƙauna.
Ai shi ne.
Ina fa ƙauna a wannan gurin.
Ai ba wani ƙauna.
Ina ƙauna a wannan gurin. Ai ba zancen ƙauna.
Ya sha'aninsa in sha'anina.
Ai ki fita harkar shi, yi wallahi in ya zo dai kowa
Shi ne kawai.
Saboda haka ba zai taɓa dinga gudunta babu dalili ba.
ya harkar shi.
Kuma bata zauna da shi ta tambaye shi menene dalilin ba.
Haka.
Saboda ni ma irin wannan ai ta same ni. Ta an bugon waya, malam, har na haɗa jakata zan bar gida.
Eh.
Sai na tuna ina da lamba ka, na kira ka. Ni barin gidan nan zan, nace dan me? Komai ne ban iya ba.
Ayya.
Kuma in ya zo ya dinga kwamfuta ba shi da lokaci na.
To.
Ce a ‘ya'yanmu kuma biyu. In na zo na kawo abinci haka zan ajiye in masa abinci kamar kala biyu ne masa me in ya cinye ya tanɗe baya cewa komai, baya gode mun duk abin da nake
Eh, gaskiya mata suna yawan wannan
To ba dai ya
yi
kukan.
cinye ba?
baya gode mun.
A'a, ai haba.
Sai na ce mata,
A'a, ai ya kamata a yi godiya.
To da yaban miki fa.
A ce abinci ya daɗi, to an ya bari an san bai daɗi ba.
sai na tambaye ta, na ce mata kina sallah?
Eh.
Ta ce tana yi.
Shikenan.
Kina azumi? Ta ce tana yi. Na ce tun a gidanku fa nake nufi. Ta ce eh. Na ce da Allah wa yake yaban ki sannu da sallah sannu da azumi?
Yawwa.
La.
Ta ce a'a babu. Na ce to me yasa kuma kika ci gaba ba a yaban ki? Ta ce a'a saboda Allah ne ya ce ai kuma zai ba da lada.
Yawwa.
Eh.
Na ce to shi ma wannan abin da kike masa in kin
Kai.
Eh.
ci gaba Allah zai baki lada. Amma tun da kin koka
Gaskiya.
Eh.
in ya zo ki ce da shi ni na san in na kyautata maka abinci da komai Allah zai ban lada, amma na fi so Allah ya bar ladan.
Eh. Yauwa.
Ni kullum na kawo ka gode mu. In ya so Allah ya bar nasa.
Sai ka ga me zai yi.
Ta ce a'a ba ta yarda da wannan ba. Ba ta yarda da wannan ba. Na ce to kuma kin ce in kin kawo komai baki iya ba. Za ki gyara guri baya
Ikon Allah.
Amma zai tanɗe.
yabawa. Na ce ai mai tsafta ne. Da za ki bar gurin kwana ɗaya
Kace-kace zai gane.
Eh.
zai miki faɗa. Amma yadda kike ganin kin sha wuya kin gyara shi a tunaninsa haka wajen ya kamata ya zama.
Kin gyara.
A'a na ce to bari in tambaye ki.
In kika kawo kofi zai sha ruwa baya sa tishu ya goge, ta ce yanayi. Baya goge cokali kan ya ci yanayi. Baya goge plate. Na ce to ai ya zama kin mai tsafta ne.
Ni malam haba.
Me matsalar ki? Baya yaba kwalliya. Na ce wace iri?
Dama maza ba sa yi.
A'a.
A'a.
A'a. Wace iri?
A maza ba su cika yi ba.
Ai ina zuwa wace irin kwalliya?
I.
Duk kwalliyar da aka yi na ce yanzu kin yi kwalliyar da kike so ya yaba.
Eh.
Za ki zuwa ki gaida babanki da ita? Ta ce eh. Za ki fita unguwa da ita? Ta ce eh. Na ce to canza.
A to ba kwalliya ba ce.
Yi iya kwalliyar da shi ne zai iya gani.
Shi ne kaɗai zai gani, gaskiya ne.
Idan ya gani, idan ba wani abu da ya biyo baya, ba wani mathematics.
Malam, wannan mathematics ɗin naka.
Ai daga ƙarshe kuma ta gane ni. Da ta yi kwalliyar
Ai
Ai mathematics yana da daɗi.
da safe ta bugo waya ta ce ya ba ta kyautar 10,000.
Yauwa, ai shi ne.
Kin ga sai da ta gano yanzu meye matsalarsa da
eh,
Haka.
yake yin kwamfuta baya saurarar ta.
hikima ne.
Ta je ta yi kirif da kalliba ta zo masa, to me zai kalla?
Eh, haka.
Saboda haka to kuma da ta canja tsari ba ga sha tukuici ta samu ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya.
To haka ya kamata kullum mace ta zama ta dinga karanta,
Abin daman kawai hikima ne da
Hikima ce da tunani.
yawwa, ta dinga
tunani.
Eh.
amfani da kwakwalwarta tana karanta psychology na mijinta.
Malam, ina so in yi wani tambaya da Allah.
Eh.
To
Ni ma dai a gurguje ga
Ana koyar
Ga shi za a fara ba da shawara.
lokaci yayi ko.
da aure irin like ana koyar da zama kamar yanzu mutum zai aure
Zamantakewa aure?
Zamantakewa aure.
sosai sosai kuwa,
ana koya wa mutum?
Eh.
sosai kuwa. Tun ma from the initial stage ma irin mijin da ya kamata ma ka aura duka ana yi.
Malam,
To in an yi auren fa shi ma akwai abin da za a koya maka?
Akwai abin da kuma kai za ka kawo abin a haska maka ga yadda za ka yi shi.
Eh. Mm.
Saboda halayya tana saɓawa. Yawwa, saboda halayya tana saɓawa.
Gaskiya ne.
Wani namijin abin da yake so daban, wani abin da yake so daban. Kin gane?
So dai ana koya kenan.
ni ma zan yi tambaya a gurguje.
To.
Kuma ni abin da ya sa kullum ina ganin raunin mata, shi fa namiji bai da wayo. Bai da wayo a hannun mace. In dai za ta zage ta kyautata mata, nuna mata tana son sa, farko ba zai yadda ba.
Wallahi.
Zai ta karanta, zai ta karanta.
Ya karanta, eh.
Idan ya je level to satisfaction ya
Ya ga halinta ne.
Eh.
gane da gaske take, to kuma an gama komai har aljihunsa ma a gurinta zai tare.
Gaskiya ne.
Komai. Amma ba za a samu da sauƙi ba sai ta yi, ta yi, ta yi.
A za mu zo mu koyi wannan karatun.
Ya jarraba gaskiyarta da komai.
To malam, kai zaka mu barka kai shawara daga ƙarshe, to i sauri ki tambayi tambayar sai ki haɗa da sai ki haɗa da shawara.
Malam. Eh wallahi ni dai tambaya ta ɗaya ce a gurguje malam. Malam, an ce ana raba kwana. Yanzu misali idan namiji ya je da safe ko da rana, ba ranar kwanan mace ba fa. Wannan akwai adalci, ya yi daidai ko bai yi daidai ba a gurguje?
Ba yadda ya shiga wurinta ba.
Ko ba sai dole ranar kwananta?
Yauwa, ba a yadda ya shiga wurinta ba. Da dare da rana duka nata ne. Gashi yanzu na baki kissar Mu'az bin Jabalin, shi alwala ma baya zuwa yayi in ba a wajen wacce yake
Eh.
Amma malam ba zai iya zuwa ya duba lafiyarsa ba?
kwana ba. Amma a'a, ai
Yawwa.
A'a, zai je su hira.
ban dira ba. Amma idan da wani dalili, da wani dalili da zai kai shi
Dalili.
Eh.
Eh.
don ya duba ta ko ba ta da lafiya ko ya ɗau wani abinsa in ba wanda zai sa ya ɗauko, shi kenan.
Yawwa.
Amma dai ba a yadda ya wata mu'amala da ita ta soyayya ko ta wani abu ba, saboda ba haƙƙinta ba ne, ba lokacinta ba ne.
Yau, eh, gaskiya. To, Anty Jamila, shawara.
Okay.
To ai malam ne zai fara shawara ko ya gama?
A'a malam, ai shi ƙarshe za mu bar shi.
To ni dai shawara ta.
Eh.
To ni shawara ma me ma zan ce, duk abin da malam zai faɗa ya faɗa. Sai dai kawai in ce yanda ya faɗa ɗin kamar yanda ya faɗa.
Gaskiya.
In kai mai kyautatawa ne ka ci gaba da kyautatawa. A hankali tun baya gani baya gani har zai zo ya gani.
Haka. Zai gane.
Masu kuma raukai da cewa wai mazaje ba sa adalci, to baka san waye mijinka ba.
Haka.
Idan ka zauna ka karance shi to zaka gane waye kuma zaka gane inda baya adalci.
To malam, shawara, shawarwari.
Na'am? To ni shawarwari na guda ɗaya a nan shine ya kamata mutane su faɗaka su kalli abin da Allah ya faɗa akan adalci.
Yauwa.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kansa ya yi magana, kuma sifa ce da Allah ya siffanti da ita.
Haka ne.
Sannan ɗabi'a ce da ta shiga cikin kowane fanni na rayuwa.
Haka ne.
Haka.
Ba a inda babu adalci.
Haka ne.
Gaskiya.
Duk inda aka cire adalci to an san fa zalunci ne.
Haka ne.
Saboda haka su mazaje da suke auren mataye su ji tsoron Allah su yi musu adalci.
Gaskiya ne.
Haka su ma matan da ake zaune da su, su ma su ji tsoron Allah su yi wa mijin adalci.
Haka ne.
Kada a dinga kallafa masa zargi. Domin adalcin nan gashi nan Allah ya faɗa a inda za a yi.
Haka.
Kar ki ga abokiyar zaman ki ta cancaɗa kwalliya ta burge shi ya zauro 'yan kuɗi ya bata ki ce ke ma sai an baki. A nan babu wannan.
Ke kuma kina da ɗaure ƙirji.
A in ya bata ya mata kyauta ke bai mata ba, ba wani damuwa.
Ya, a, ba wani damuwa.
A to ai kalas.
In ke kuma kin iya girki ke ma sai ki je ki zabgo girki mai daɗi sai ki kawo ke ma sai ki karɓi kyautarki.
Haka.
Gaskiya ne.
To.
In ɓangaren kyauta ne ba lalle ba ne a ce sai an daidaita su a kyauta.
Okay.
Eh, to kyauta.
Amma dai abubuwan nan da aka faɗa sannan da kuma zamantakewa da su da kyautatawa.
Haka. Haka ne.
Kada ka zo matarka ta doso ka ka haɗe rai ka sha kunu. Ka haɗe rai ka sha kunu, wannan wulaƙanci ne.
To, To alhamdulillah. To masu kallon mu, a nan dai za mu nannaɗe tabarmar shirin. To da fatan kun ji daɗin wannan shiri na yau. Kuma a madadin shugaban shirin da kuma dukkan wanda suka tallafa shirin ya zo ga akwatunan talabijin ɗinku, mu da muka gabatar muke cewa sai wani satin insha Allah.
Ma'assalam.